Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, babban magana, wata sabuwa wayin jiyan caca. Yayin da ake shirin bikin magaji, sai kuma na magajiya ya taso. Yayin da ake ƙoƙarin toshe nan, sai kuma nan ya ɓulle a tsakanin jarumi Ado Gwanja da tsohuwar matarsa, wato Maimunatu Ado Gwanja, wanda na sani ka sani cewa yanzu haka Ado Gwanjan da kuma tsohuwar matar tasa ba sa tare. Lallai babu shakka har ta kai ta kawo ga yanzu haka Ado Gwanjan zai ƙara aure, wanda sai kuma wanzu wani ɓoyayyen sirri yake tonuwa wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Tun a lokacin da Ado Gwanja yake tare da matarsa sun samu haihuwa, wato dai sun samu rabo na 'ya mace wacce yanzu haka tana hannun Maimunatu Ado Gwanja, wanda muka tabbatar da cewa yanzu Ado Gwanja yana neman wa 'yarsa mahaifiya ne, wanda yake ganin cewa yana da kyau 'yar tasa ta dawo wajensa, ta yadda idan ya samu ya aure dole ne za ta dawo gidansa, wanda kuma wannan matar da ya aura ita ce za ta ci gaba da kulan mai da wannan 'ya tata. Lalle babu shakka sai kuma muka hango wani ɓoyayyen al'amari a dangane da tsohuwar matar tasa, yayin da waɗansu sirrika suka yi ta fita. Na sani kun sani, idan dai har lokacin auren mutum ya matso, za ka ga ana bayyano da waɗansu abubuwa wanda ba kowa ne ya san da su ba, ta yadda waɗansu za su kawo suka, waɗansu kuma za su ga ya dace a ce an bincika mutane sirrin da ba su san da shi ba. Lalle babu shakka yanzu akwai ɓoyayyen sirri wanda matar Ado Gwanja da kuma shi Ado Gwanja muka ji wani voicing a dangane da yanayin abin da ya sanadin rabuwarsa da Maimunatun. To kafin dai mu je cikin labarin tsindan da jin abin da yake faruwa a dangane da Ado Gwanja da kuma tsohuwar matar tasa, ku biyo mu da subscribers. Majiya mai ƙarfi ta bayyana mana cewa tsohon jarumin masana'antar Kannywood kuma sabon jarumin masana'antar Kannywood, wato Ado Gwanja, shi da matar tasa Maimunatu sun yi aure ne a bisa suna son junansu. Duk da a wannan lokaci an sha raɗe-raɗi haɗe da jita-jitar cewa ya Ado Gwanjan da kuma ita Maimunatun, iyayen Ado Gwanjan ba sa son wannan abu, haka zalika ita ma iyayen Maimunatu, musamman ma kuwa iyayen Maimunatu Ado Gwanja, wanda a wannan lokaci aka yi ta kawo soke-soke a tsakanin wayannan ma'aurata guda biyu tun kafin zuwan auren nasu. Ake zargi da kuma zaton cewa ya Ado Gwanja ko da ya aure ta zai aure ta ne, amma kuma yana da 'yan mata waɗansu waɗanda suka kasance a waje a matsayinsa na celebrity. Daga nan ne waɗansu mutanen suka fara ƙalubalantar wannan lamari, duba da yanayin yadda ake hangen celebrities da dama sun yi aure, musamman irin su jarumi Ali Nuhu, wanda kuma matarsa har yau har gobe babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu wanda social media ta ji kuma ta gani. Sai dai yanzu kuma mun jiyo wani bakon al'amari wanda kuma yake mutane ba san da shi ba, yayin da muka ji voice ɗin Ado Gwanja, kamar dai ita Maimunatun ce ta mai magana ta WhatsApp kuma ya bata amsa da daidai abin da yake bakinsa, wanda ake ganin cewa akwai wasu waƙoƙi da Ado Gwanja ya yi kwanakin baya ake ta cewa ai da iyayen Maimunatun yake, da kuma ita kanta Maimunatun tsohuwar matar tasa, wanda har ta tuhume shi yanzu da ta ga matsowar aurensa yayi, ta tuhume shi akan wannan abin, wanda yake bata amsa kamar haka: "Kin san na sani cewa mutane ba sa so a ga an zauna lafiya, musamman yanayin yadda muka rabu. Mutane ba su ci abin da ya sanadin rabuwar mu ba. Haka dama lokacin da muka yi aure mutane ba su san za mu yi ba. Allah ne ya kaddara rabuwar mu, haka zalika Allah ne ya kaddara haɗuwar auren mu. A don haka babu wata dabara ko kuma wayo da za mu yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan waɗannan maganganu da ake cewa duk waƙoƙin da nake ina yi ne domin ina yin habaici da iyayenki. Kin sani na sani akwai waƙa guda ɗaya ma wacce ta daɗe ban sake ta ba, wanda a lokacin muna tare da ke ko da muna cikin mota nakan sa ta, kuma har ki tambaye ni ki ce menene dalili kuma da makasudin abin da ya sa ne wannan waƙa, wanda kuma ban taɓa baki amsa ba. Kin ga kenan in dan ke na yi ta ba zan yi ta a lokacin da muke tare ba. Ya kamata a ce a yanzu a halin rayuwar nan da ake ciki kin fi kowa sanin wane ne Ado Gwanja, amma sai dai akan hakan ke kan yanzu kina da tantama duba da yanayin yadda mutane suka ci nasara a kanki. Allah ya sa mu dace, amma dai ki daina ɗaukar jita-jita." Wannan shine abin da Ado Gwanja ya gaya wa matarsa. Shin masu sauraro, ku menene ra'ayinku a dangane da wannan abu da yake faruwa?